Zamani.
Ni ne sabon DPO ɗin da aka kawo, kuma jiya na zo garin.
To kun fara shirya yadda za ku gudu ko? To mun san yadda za ku yi. Bari in je in gaya DPO.
Yaran zamani. Yaran zamani.
Dan Allah ka daure leta ka gaya mai gida ina asibiti, a san yadda za a yi. A fito da ni ko ba haka ba, ina cikin matsala ne.
Ni da sabon coordinator ɗin da aka kawo jiya. Na zo ne an tura da kasan hedikwata. Saboda haka na zo aiki a nan garin ne, kuma aiki na zo yi.
Kuma nan in dai ba a zo an ɗauke ni ba, nan da ɗan kwana 2 zuwa za a ɗauke ni a tafi da ni kotu a yanke mun shari'a, tunda kaga an kama ni kuma har
Ya isa, ya isa. Yau zan yi horo mai tsanani.
Yaran zamani.
Akwai wani sunansa Dangul, tantiri ne babba, yana safarar miyagun ƙwayoyi da harƙallan 'yan mata, ana fita da su ƙasashe daban-daban a nahiyar Afirka. To amma ya samu ɗaurin gindi ne daga wasu manya.
Yaran zamani.
Mun yi nasarar cire bullet ɗin, harbin bai taɓa shi sosai ba. To amma insha Allah nan da sati ɗaya an rubuta masa.
Ya mun waye ne? Waye ne ma mun kai a garin nan?
Ba ka fi sani da yake aikata irin manyan laifukan nan.
Sunansa Dangul, tantiri ne babba, yana safarar miyagun ƙwayoyi da harƙallan 'yan mata.
Yaran zamani yana nan tafi.